Ada'ul hadisi, ba da hadisi. Akwai ta'amulul hadisi, akwai kuma ada'ul hadisi. Ta'amulul hadisi shine yadda almajiri zai karɓo hadisi daga wajen malami mai ba da hadisi. Ada'ul hadisi kuwa shine yadda shi malami zai ba da hadisi ga wanda yake almajiri. To.
ومن بكفر أو سبا قد حمل أو ثم روى إذ كمل.
Mm.
يقبله الجمهور والمشتهر لا سن للحمل بل المعتبر.
Mm. Mm.
أن يفهم الكتاب وضبطوا ورده جوابا.
To.
وما روى عن أحمد بن حنبل ونزل هارون على ذا نفسه.
Mm.
وغالبا يحصل من خمس كبار فمن من سن منها ثم استقر.
Mm.
وهو الرفع حيث استقر وفيه قبله
To.
ومن بكفر أو سبا قد حمل
Wanda kada hamala ya karɓo hadisi bi kufurin alhali sannan yana kafiri. Wanda ya ji hadisi a bakin manzo sallallahu alaihi wasallama ko a bakin wani alhali sannan yana kafiri, aw sibar ko yana ƙarami, ko yana ƙarami ya ji alhali yana ƙarami,
أو فسق
ko kuma ya ji alhali yana fasiki, wato yana halin fasiki ya ji sun marawa, sannan ya rawaito hadisin bayan ya zamo cikakke.
روى إذ كمل.
Shi a nan wato a ce kamala ya fi kyau. Kamula akwai lugga uku a ciki, ko akwai kamila, akwai kamala, akwai kamula. Yana cikin musallasatu salatu na zuhuru, a fi'ilai guda 30 da suke zuwa ko fa'ala ko fa'ila ko fa'ula ba tare da cewa ma'anar ta sauya ba. Suna zuwa da fuska uku ba tare da cewa ma'anar ta sauya ba. To amma na abin da a ce kamala din yake yafi saboda duban can hamala aka ce, to ya zama ya dace kamala hamala ya fi kyau, shi yasa kawai. To sannan ya rawaito iskamala bayan ya sami cika.
يقبله الجمهور.
Mafi yawan malamai suka ce sai a karɓa, a karɓi wannan hadisin nasa a yanzu, duk da cewa sanda ya ɗauko ba ahali ba ne da ya baya, dan ba a karɓa hadisi daga kafiri, ba a karɓa daga yaro, ba a karɓa daga fasiki. To amma tunda a yanzu ya gyari ya zamo ba haka ba, to za a karɓa, dan ga dalilai da yawa a cikin ingantattun hadisai kamar hadisin Abu Sufyana. Kaga ya ruwaito ne sannan yana ba musulmi ba, ya ruwaito ne ba yana musulmi ba, amma kuma da yake ya bayar yana musulmi aka karɓa. Gashi nan ma yana cikin hadisai na farko farko a Buhari ko a jami'in sahih na Buhari.
والمشتهر لا سن للحمل.
Zancen da yake ya fi shuhura shine ba a cewa ga shekarun da sai mutum ya kai zai isa karɓa hadisi, ba a cewa ga shekarun da sai mutum ya kai zai isa karɓa hadisi.
نعم. بل المعتبر
Bari abin da ake isna da shi
تمييزه أن يفهم الخطاب
shine ya zamo ya yi tamizi. Menene tamizin? An yi kamar hidaba, ya fahimci magana, ya zamo zai iya fahimtar magana, wanda wannan abu ne wanda yake sassabawa da sassabawa mutane. Akwai wanda ɗan shekara 3 ne ba ko 4, amma sai ka ga an yi abu ya ɗora tas bai rage komai ba, kuma ya gane muhimman abubuwa a ciki. Akwai wanda sai kai shekara 10 amma yana nan dai haka aka yi magana a gabansa bai kai ga ganewa ba. Shi yasa aka ce ba wai shekarun ake dubawa ba, fahimtar ita ce abar dubawa.
الضبط.
Da hakika suka kiyaye wa raduwar jawaba, ya iya ba da amsa, ya iya ba da amsa.
وما رووا عن أحمد بن حنبل
Abin da suka ruwaito daga Imam Ahmad dan Hanbali radiyallahu ta'ala anhu, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali
ونجد هارون
da kuma dan Haruna, abin da suka ruwaito daga Musa ibn Haruna, wato malamin nan babba, wato shine Abu Imrana Musa ibn Haruna bin Abdullah ibn Marwan al-Hammal al-Baghdadi al-Bazzaz, wanda yake masanin hadisi ne na ƙasar Iraq, yana cikin makiyaya hadisi, wato ya yi wa fati hijira ta 294.
An haife shi 214, yau fati 294, 80 ya daidai a duniya. Shi Ibnu Haruna ɗin Musa ibn Haruna. To da aka an tambaye shi cewa an tambaye shi yaushe ne yaro ya isa karɓa hadisi, ya ce in ya san bambanci tsakanin saniya da jaki, ya san jaki jaki ne, saniya saniya ce, to sai ya isa ya karɓi hadisi. Haka shi ma Imamu Ahmad an tambaye shi yaushe yaro zai iya karɓa hadisi, ya ce in ya iya fahimta. Aka ce to ai ga abokinka ya nuna inin ya ce sai ya kai ɗan shekara 15. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da za a yaƙin Badar, Bara'u da Abdullahi Umar sun nufin su je, amma ya ce tunda shekarun su ba su kai 15 da ba su ji ba. Sai Imam Ahmad ya ce wannan magana ba ta dace ba, ya kafa hujja da magana ba gurin da ya dace a ce an kafa hujja da ita ba. Wannan maganar yaƙi ake, nan kuma maganar karɓa hadisi. Yayin yaƙi daban, karɓa hadisi daban. To
على ذا
ka ɗauke shi bisa wannan cewa yaro zai kai matsayin tamizi.
نعم. وغالبا يحصل من خمس نبات.
Galibi akan sami yaro ya iya kiyayewa, ya iya bambancewa in ya kai shekara 10, in ya kai shekara 5, in ya kai shekara 5.
نعم. فحتى الجل بها.
Shi yasa da yawa daga malamai suka ce in yaro ya kai shekara 5 ya isa karɓa hadisi.
ثم استقر.
Sannan abin ya tabbata saboda ga hadisin Mahmud ibn Rabi'i ya ce na fahimci wata ran ina yaro ɗan shekara 5, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ɗebo ruwa, ya guntso ruwa a bakinsa ya fesa min a fuska.
نعم.
Na kiyaye wannan alhali ina ɗan shekara 5.
نعم. وكتبه وضبطه حيث
A haka nan kuma a rubuta hadisi, a iya fara rubuta hadisi da kiyaye shi idan yaro ya tanadin haka, wato ya isa ya haka, ya san yadda zai rubuta din, shi kenan sai fara rubutawa.
نعم. وإن يقدم الفقه
Idan mai son neman hadisi ya fara sanin fikihu kafin ya san hadisin, to haka ya fi zama wakatarta, saboda hadisin nan komai na cikinsa, ba abin da babu, amma kuma ba kowa ba ne ya kai matsayin tun farko a ce ya riko koman daga cikinsa. Eh, ba kowa ba ne ya kai matsayin ya riko komai daga cikinsa. Eh, shi yasa idan ya bi tsarin da wanda suka isa suka yi, wanda suka riko abubuwan suka ajiye a littattafan fikihu, ya fara ganewa, ya san ya zai ibada. Ya za mutum yana da'awar ya haddace Buhari, Buharin yana kansa, amma ya masa wata tambaya akan abin da ya shafi ibada, gajeriyar tambaya, ya kasa fidda ita daga Buhari, sai ya kenan a ga ya zamo haddace masa ta Buharin a sannan sai a ga kamar ba ta rana ba. Amma in ya san fikihu, ya fi aikin wanda suka yi aikin kenan. Ya fi aikin wanda suka yi aikin kenan. To kome yayin da ya tanadi, ya isa ya yi tanadi, ista'adda. To alhamdulillah.